Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dan Makaho kashi na 22. Kafin su je an gano gidan mamacin, suka shiga aka yi magana. Allah ya sa saurayi ne bai da iyali. Mahaifiyar shi kam ta ci kuka sosai, amma ta yafe wanda ya banke shi, yayi kafara. Aka rufe mamacin. Ba su kwana a Ciranci ba suka hutu Katsina. Asibiti za a da shi, ya ce shi dan Allah a kai shi gida, dan ya tsorata sosai da abin da ya faru. Inda suka dawo gida ake zuwa yi musu jaje kowane lungu da saƙo. Gidan shi ma buɗe ya kwana saboda masu shiga da fita. Wasu sun kasa hakura safiya ta su zo duba shi, abin ku da 'yan dangi. 'Yan Abuja tun safe wajen 8 suka fito, mota biyu suka yi. Abdulmajid ke jan Abba da matan shi Umma da Mansi, sai Abdulhafiz ke jan matar shi Ummita da Jawad da Mimi. A tare suke tafiya, ba a gudu da Abba, shi yasa suke dadewa akan hanya. Sai da suka tsaya Zari suka ci abinci a Shagalinku kafin suka sake ɗauka hanya. Sun iso Ciranci wajen ƙarfe 2, tambaya suka yi gidan da aka banke wani jiya. Har ƙofar gida aka kai su, suka shiga. Sai kallon su ake ta yi aka da gaggaisa. Abba ya ce, "Ina mahaifan yaro?" Aka gwada musu uwar shi, ya ce, "Uba fa?" Aka ce ya daɗe da rasuwa. Abba ya gabatar da kanshi a matsayin yayin wanda ya banke mata da, ya roƙe su gafara. Abba ya gabatar da kanshi a matsayin yayin wanda ya banke mata da, ya roƙe su gafara. Mahaifiyar yaron ta ce, "Wallahi Alhaji, lokacin Saminu ne yayi. Kaninka ne Sala, amma lokaci yayi ba wata dabara da zai tsaye da tafiya." Matar ta firge su, na aka musu karanci aka kawo musu ruwa fiye wata da damammiyar fura. Ba wanda bai sha furan nan ba sai Mimi da bata shan fura. Suka sha suka sake musu gaisuwar mutuwa kafin Abba ya cika mahaifiyar yaro da alkhairi. Godiya ta waye tana kuka ta ce, "Saminu ya tafi amma sanadiyar shi sai samu alkhairi nake yi. Ɗazu ma mai ɗakin mutumin ta zo da tawagarta. Wallahi sun cika mu da abin alheri, mun gode, mun gode, Allah ya ji kan Saminu." Da kira suka bata baki ta ba kuka, suka musu rakiya har bakin mota kafin suka ɗau hanyar Katsina kuma. Zaune ta iske ta a babban falo tana kallon Daɗin Kowa sabon salo na ƙarfe 3. Ni na jaje zan je unguwa alƙali kafin yara su dawo Islamiyya. Ni ne da ke tauna cingam ta ce, "Jaje na me ya uku?" Hajiya Aisha ta ce, "Wallahi mijin ƙawata ne ya hatsari, ya banke mutum a hanyar Ciranci, har wanda ya banke ya rasu." Nina ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki. Ki je da ni ma na yi musu jajen." Hajiya Aisha Lima ta ce, "Eh, sai mu je ne, abin ba daɗi wallahi." Welcome to Katsina ta gani a tollgate, gaban ta ya yanke ya faɗi. Katsina. Bayan ta aure baban su Jawad ta zo Katsina sau uku zuwa huɗu. Bata san me yasa wannan karan ta ji faɗuwar gaba ba. Jikinta ya soma rawa, haka kurum take jin faɗuwar gaba a zuciyarta. Zaid, Sadiya, ya kamata ta gansu, amma ina bata shirya ganin sa ba yanzu ba. Shi yasa kamar zuwanta na baya har ta je ta dawo ma za su san ta zo ba. Straight gidan Daddy Usman suka nufa. Aisha ta rugo da gudu ta rungume Umma kafin ta rungume Mansi. Ta gaida Abba da yayinta ba tare ta kalli Abdulmajid ba. Suka karasa har falon Daddy Usman. Falon cike yake da mutane, aka gaggaisa aka ma juna jaje. Alhamdulillah jikin da sauƙi sai ciwon kai. Aka yi wa juna barka da abin da ya samu Daddy Usman. Antisco ta ce, "Abinci na falo, kuma je ku ci kun kwaso hanya." Abba ya ce, "Ai mun tsaya cirin gaisuwa sun ba mu fara mun sha." Antisco ta ce, "Ai abin bai yi daɗi ba. Ni ma ɗazun da safe muka je muka sake musu gaisuwa. Duk da lokacin shi ne ya haddasa ladai." Suka sake jinjina wa juna kafin suka ɗunguma baki ɗaya falon Antisco. Mansi ta shiga toilet ɗin falon, sai ga Hajiya Aisha da Hajiya Nino sun shigo falon Antisco. Antisco ta musu maraba, suka tarbi juna suka zauna don yi wa juna jaji da barka. Alhaji Abu Shamsu ya gaida ne ta mishi jaji. Suka gaggaisa duka har da umman su Jawad. Antisco ta raka su can falon Daddy suka mishi Allah ya kiyaye. Suka koma falon ta dan falon Daddy cike yake da ƴan unguwa alƙali. Jawad da yayin shi suka zuba abinci suka fita waje, wai mota za su. Fitowar Mansi daga toilet ta haɗa ido da Nene, tare suka zare ido nuna mamakin ganin junansu. Mansi ta ce, "Nene?" Nene ko ta buga mugun tsaki ta tashi ta fita daga falon. Duk suka fi tsohuwar da ido. Umma na ma Alhaji Abu magana da ido, ya mata alamun bai san kowa ce ce ba. Mansi da Hajiya Aisha Lema suka bi bayan Nene. Nene na daga ƙofar falo ya kimci tana jiran Mama Rafiq ta fito su wuce. Amma zuciya ta mamakin canzawan Mansi take. Da alamu duk inda take tana jin daɗin aurenta. Hajiya Aisha, ina wuni, ya yara, ya wurin su Rafiq da matar shi? Mami ta amsa mata da fara'a, "Lafiya lau Hajiya Maryam, ya bayan rabuwa?" Mansi ta ce, "Alhamdulillah." Kallon goge ta yi, goge kusa ta mulkin gam take kacal kacal ana kallon gefe irin bata san akwai mutum a gurin ba. Murmushi Mansi ta ce, "Haba Hajiya ne ta." Nene bata amsa mata ba. Ta ce, "Hajjaji ne na mutanen Makka. Allah ya sake haɗa da ke a Makka na goya ki bayana." Yanzu ma ko kallon ta bata yi ba. Hannu Mansi ta saka tana taɓa cinyar Nene tana kiran sunanta. "Nene, Nene, Nene, haba Nene." Nene ta miƙe cike da masifa ta ce, "Haba malama, ya zaki sani gaba kina min noise? Is stupid? Ki tsaya ma, is nomi ne? Na ce is nomi ne?" Mansi ta murmusa tare da riƙo hannayen ta biyu ta ce, "I know you very well, Nene." Hannu ne ta fuske ta burgama Mansi baki ta ce, "Ni yake mu turanci? Dan iskanci kin sa kafa kin barka tsana ba waya ba komai. Kika mai da ni wata mara amfani. A cikin da na ɗauke ki ba haka kika ɗauke ni ba. Kin take duk wani abin da ke tsakaninmu da kafa. Bayan shekara 4 kin zo kina cika min kunne da surutu har da ƙarfin halin turanci. Allah ya tsine miki sake furta min kalmar turanci." Mami Rafiq ta ce, "Ki yi haƙuri ne, kina ɗaga murya. Sai an falo su ji." Nene ta sake buɗe murya ta ce, "Su ji, na ce su ji. Ai gwara su ji." Mansi ta murmusa ta sake riƙo hannun Nene ta ce, "Ki Ki haƙuri dan Allah, ban kyauta ba, na sani ni mai laifi ce wallahi. Ni na ban da zaɓi ne, abubuwa sun fara da sauri ne. Wallahi a lokacin ban san me ne ba. Kuma ni wallahi kunya ma nake ji. Ki min haƙuri dan Allah. Fushin ki na so samu rai dan Allah ne. Ni ta dan shamar ta ce, kin san na gaji yafiya wurin mahaifina, na yafe miki. Amma ban ji daɗin yadda kika watsar da ni ba. Kika nuna mu duniya baki da gata a Katsina. Ni yanda aka ci miki mutunci a garin Katsina da kin gaya min sai na sai miki mutunci kuma in ci uban mutum. Ko uban waye tsayin mai daga nan haka ban kowanne dan shegiya. Amma kika tsallake ni. Ke kika sani. Mun sai ta kallon ni da mamaki. Ta san ni bata da haƙuri, bata da ruwa. Amma yanzu ta gani ni ta koma kamar wata 'yar tasha. Ni ta ce, yana kina kallo na ko zagin uwata zaki? Mun sai ta girgiza kai ta ce, ni nake rufa min asiri. Wai mamakin ce kin hakura ba? Murmushi dai ta ce, oyoyo Maryama, na yi missing ɗinki. Mansi ta ce, Hajiya Aisha kin gani na ko turanci ta mun, ni kuma in na mata a zage ni. Mama Rafiq ta ce, ina ji da zatsi ne miki akai. Dariya suka yi tare. Ni ta ce, sai a je a ga takwaran zai da bawan Allah ko? Mansi ta dan rage annashuwa ta ce, a'a ne ne. Ni ta shambar nan da nan ta ce, ban gane a'a ba. Ba za ki je ki ga yaran ki ba? Ki wace irin stupid ce? Me ke damin ki? Ba ki da zuciya? Wace irin uwa ce ke? Wallahi ki guji haɗuwa ki da Ubangiji. Allah ya ce dukan ku makiyaya ne, kuma Allah sai ya tambaye ki yadda kika yi da naki kiwon. Ya kika yi da kiwon su? Ɗaya ya zama dilan wal, kwabo biyar ba za ki saye shi ba. Ta macen Allah ya tsare miki ita. Wallahi jiya na ji a rediyo wata ta kashe kanta saboda bakin ciki. Ke ki yi hankali, ke ki kuma ci uwarki in kika je ganin su. Ki Aisha wuce mu tafi. Alhaji Abu Shamsu da matar shi suka fito daga falon, da alama sun gama jin duk wani abin da suke tattaunawa. Mun sai ta sha jinin jikinta. Alhaji Abu Shamsu ya ce, wallahi mama tun kafin na aure Hajiya Maryam, nuna mata ina sa rukun ƴaƴanta, amma ta hana ni. Ta nuna mun gara ta ba su gidan ubansu. Na ce mata ko za ta bar namijin ta ɗauko macen, dan tarbiyyar ɗiya mace in ba uwa to akwai matsala. Ne ce kai ƙyale sakarar, ai Maryama da kake ganin ta muguwar sakara ce. Umman Jawad ta ce, ke kuma Maryama har yau baki huce ba? Ai ba za ka ɗauki laifin uba ka shafa ma yaranka ba. Wa ke fice da ayan cikin shi? Ke ku ki je ki gansu ko so ɗaya ne. Nene ta ce, sai wani aikin da take musu duk wata na banza. Sai miki suka suna son abin hannunki, sun bi buƙatar ki. Yaro na nan ya zabge ya tsure, a lokaci guda sai ya shanye kwalin sigara ɗaya. Ga taba wiwi yana zuƙar ta kamar fa gobe. Hauni suna yan jagaliya ke ce mishi wai mankas. Mun sai cike da kidima ta ce, ba dai Zaidu ba. A'a ubana, ni na ta faɗa cike da faɗa. Mama Rafiq ta ce, haba ne ki shiru. Ita ko ne kira take banyin shiru, laifin wa? Wallahi laifin ki ne. Da kiran bai da ciwon goda, don wallahi fari yake fa yau. In yi mutu Qur'ani ke kika kashe ɗanki. Da nan sai kafa ta fara rawa, fitsari ya cika mara ta kamar ba yanzu da ya fitsari ba. Alhaji dan Allah ka min izinin zuwa ganin su, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na. Zai da shaye shaye. Alhaji Abu ya ce, Maryamu kin san dai tun yaushe nake binki mu je ki gansu ko? Kin san ba zan hana ba. Ko yanzu kika ce su dawo gidana ina maraba da su. Bata tsaya jin shi ba ta shiga ciki ta ɗauko gyalanta. Ta ce da Mimi ki wurin yaya Aisha. Yarinya ta miƙe kafaɗa. Musiba ta lokacin yin gardama ta fito a hargitsi. Alhaji Abu Shamsu ya ce ni ma zan je, Ummu ta ce ita ma za ta. Haka mun sai ta shiga motar Hajiya Aisha Lema. Sai Alhaji Abu suna biye da motarsa a baya. Dama Abdulmajid ya zagaya zance wurin Aisha. Abdulhafiz ya gaje ya ce zai dan kwanta. Su ba tare sanin inda za su ba Jawadi ce bari ya kai su. Abba ya ce ka bayan motar nan, ya bi umarnin yana tuƙi. Abba ina za mu? Abba ya ce just drive. Bin bayan motar Muhammad Rafiq yake, har ga unguwar sanyin idaniyan shi ne. Da ni in ya soke su zai je ya gabe shi. Daman Allah Allah yake neman chance ya fito, wai ta tun jiya a kashe, duk ya damu. Sun zo daidai bencin iskali ne na ce, dan tsaya. Kin ga bencin can? Can suke zaman kashe wando. Bari leƙa ga zai ɗin nan. Ta leƙa ta ce, kai ta kwaran zai da bawan Allah na nan? Masta ya fara ganin ta ya ce, sai ne ne. Ai ko hankalin stereo yayo kan motoci biyun nan. Ni na da me kika zo mana yau? Da uwarku na zo. Da kuma ta ce baya nan yana gida, mu je Aisha. Ita kan mansi kallo ɗaya ta yau bencin iskali gaban ta ya tarwatse. Wai zaitin take rayuwa irin ta mashaya, ta kasa yadda. Masta ya ce wallahi ne solo za ta mana yau, ga ta can ta tafi ta kai mu mankas. Shegen baba mu zai yi ba, kuma bita. Nan fa iskali ya kulle shago suka biyo bayan motar ne na su huɗu. Gaban ta ya sananta faɗuwa da ta hango gidan Alhaji Alzaki. Duk abin da ya faru a shekarun baya suka dinga dawo mata kamar a lokacin abin ke faruwa. Yau Saturday mutanen gidan sun tafi daura biki, baba ne ma ya kai su da kanshi. Daga ita sai Uncle Hudu a gidan, ya zai bata san ko yana daki ba. Ta kira wayar shi bata shiga, wani irin ishi take ji amma bata son fita daga ɗakin. Ta zaɓi ta yi zaman ta ɗaki hankalinta zai fi kwanciya. Dan har ga Allah bata son duk wani abu da zai haɗa ta da Uncle Hudu. Ya fara wuce gona da iri, ita tsoron ta kai mata wani mugun abun. Kai da kusan mata da rayuwa, ya goga mata fentin da ba zai taɓa goguwa ba. Sai dai kishi take ji ba na wasa ba har tana shakuwa. Yanke hukunci ta yi na tafiya ɗaukowa a kicin ko ta ɗiba a dispenser da ke falo. Kamar barauniya haka ta zan har falo, ta yi amfani da kwaf ɗin wurin ɗiban ruwa. Ji ta yi mata wani irin cakulkula a gefen cikinta, wanda ya saka ta sakin ihu da ƙarfi. Da sauri ya sa hannun shi a bakinta tare da ruƙuƙugunta. Matsoraciya, me abin ihu? Ganin irin rukun da ya mata ya sa ta fashewa da kuka tana faɗin, ka sake ni dan Allah, ba na so fa Uncle Hudu, dan Allah ka sake ni. Tana ƙoƙarin ƙwace kanta shi kuma yana sake riƙo tare da ta jikin shi. Ya fito daga ɗakin shi zai shiga ga dalo kafin ya fita waje. Ya ci karo da Nina da wasu mutane da bai shaida ba, sai 'yan bencin iskali. Da mamaki yake bin su da kallo. Ya ce, Nene, ya kika shigo da master, me kuka cika mana gida?
Nene da bakin ta ya daɗe a buɗe ta ce, "Takwaran zai da bawon Allah, wannan wankan fa ina jin lafiyar? Wai baka jamfa ka saka?" Zai ya kalli jikin shi yana murmusawa kafin ya ci wani abu masta ya ce, "Yuni na ai mun zata ke ce kika bashi kika mana solo. Kwana 3 kenan yana saka kayan nan." Da ta ce, "Ai fa kayan nan sun shiga uku, har sai sun fita hayyacin su kafin za a bar saka su." Hajiya Aisha Lima ta girgiza kai, ita ne wai ta manta me kawo su ne za ta bi musu suna wasu maganganu. Jawad ya gane Z, tsaf ya gane shi, kallon kyama yake mishi. Masina ta gama karanta ɗinta tsaf, duk ya fita hayyacin shi. Ba yaron da ta bari ba ne shekaru 4 da suka wuce. Maimakon ya kiba sai rami ya duhu ya kazance, baki ta cire ta kira sunan shi. Zaid. Inda ya je kiran ya kalla, kallo ɗaya mata ya shaida ta. Baki na rawa ya ce, "Mansi." Kasa kama kansa ya fara ƙoƙarin kai mata kiss a baki, ta dinga kwacewa amma rikon da ya mata ba na wasa ba ne. Ganin kiss din zai bata mai lokaci ga dama ya samu. Ƙoƙari yake kawai cire mata zani. Ya koci nasarar cire mata zanin. Tana kici ne gudu ya daga hannu ya damtse ta da mari. Ya sake maranta a gefe ɗayan. Tuni ta sheme akan kujera. Ya sa biyo shi danne ta hau kicin ya cire bel ɗin shi. Dogon wandon shi ya faɗi, daga shi sai boxers ya rage. Hankalinta ya tashi matuƙa. Duk wani ƙarfin da ke gare ta ta tattara ta haɗo kalmar yaya. Duk wanda ya ji ihun nan ya san ba da lafiya ba ne. A sittin suka shige falon har da 'yan bencin eskali. Gani suka yi Hudu na niyya haye dalo. Da wani tsalle zai dira a gaban Hudu, Mansi ta zube a ƙasa saboda gani take ta zo ƙarshe. Umman Jawad ta yi saurin zuwa gun dalo ta rufe ta. Kwata-kwata ba ta motsi da alamun ta suma. Sai da ya kai ma Hudu naushi ya fi kala 10 a baki lokaci guda. Ne na kamta shiga tsakanin su ta ce, "Ku je ku kai ta asibiti." Ta juyo ga Hudu da ya wiki-wiki da ido. Taraf ta riƙe gaban Hudu, ta ce, "Ƙaiƙayi yake maka? Wallahi kaciya zan sake maka yanzu. Gundule ta zan yi wallahi." Masta cike da tasha ya ce, "Ga aska ne don uwarka kanwar mu zaka danne?" Tero ya ce, "Yau sai ka bi uwarka lahira." Ne na cikin muryar 'yan daba ta ce, "Ku zo ku danne min shi." Kafin ka ce kwabo 'yan bencin iskali sun yi kan Hudu. Ganin ne da gaske ne ta sa an shimfiɗe mata Hudu a ƙasa za ta yanke shi. Ya sa Alhaji Abu ya tsawatar ya ce, "Ku bari dan Allah." Ya kalli ne ya ce, "Mama dan Allah ki yi haƙuri." Ne na ce ba shi kwarto ba, ai barin irinsu da mafitsara bala'i ne. Irinsu ne masu fyaɗen 'yan shekara 3. Ka bari kawai na gille shi. Alhaji Abu ya ce, "A'a mama, kar ku yanke hukunci da kanku. Ku bari hukuma ta yi aiki." Ne ta ce, "Na ci uwar hukuma." Masta cike da tasha ya ce, "Yo baba, ina mu ake kira da 'yan zaman banza ɓata gari, marasa gata, mu ne mutanen banza, mu ne masu halin akuyanci, to wallahi baba ga mu nan dai. Duk cikin mu ba ɗan shegen da aka taɓa kamawa ya danna wata. Iskancin mu bai kai nan ba, mu dai ba mu da shan siga da world." Ya nuna Hudu da hannu ya ce, "Amma don uwar kai da kake kallon mu a makaskanta, in ka fita gaban mu ka buɗe mu da ƙasa da ƙura, kullum ka ne mana kallon kyama, ashe kai ne ɗan akuya ɗan shegiya." Tero ya dura mai wani irin zagi da kowa da ke gun sai da ya ji nauyin zagin. Dan kaza kazan ka kanwar mu zaka danne? Ya kai mishi naushi a baki. Kamar jira yan bencin askali suke suka rubuga mai. Suka dinga dukan Hudu ta ko ina, jini ta baki ta hanci. Ni na dawo tafi ta ce, "Ku ci uban shi wallahi, ku ci kutuma uban shi." Alhaji Abu ya dinga ce masu Tero su bari suka ki. Ya je wurin Mankas da yake tsaye kamar gunki ya dafa shi ya ce, "Zaid, dan Allah ka musu magana kar su kashe shi." Zaid baya motsi, jiyar idan shi ya ji alamun tashin hankali. Yana tsugunne kusa da Mansi da maman shi da kan dalo ke kanta. Mansi sai jijjiga ta take, Hajiya Aisha Lima kuma tana mata fifita. Alhaji Abu Shamsu ya rasa abin yi, ya dafe kansa da ke juyawa, ya tako gaban ne ya ce, "Dan Allah ki sa su bari. Mama rai ya ɓaci hankali baya gushewa. In rai ya ɓaci hankali ke nemo shi. Ki yi haƙuri, yanzu in sun kashe shi me yake tunanin zai faru? Sun kashe rai, ke da ke musu gata za ki iya ceton su gabaki ɗaya a gidan yari." Wani ɗan tunani ne na ta yi kafin ta ce, "Kai ku ƙyale shi." Basu ji ta ba sai da ta ce, "Don uwar ku ba kwa jina na ce ku cika shi ko?" Kyale shi suka yi suna huci, Alhaji Abu ya ce, "Ku fesa mata ruwa." Jawad da ɗan sauri ya ƙara sabon dispenser ya ɗebo ruwa ya ba mamar Rafi. Fesa ma dalo ta yi. A firgice ta farfaɗo tana buɗe ido ta soke su akan Mansi. A sittin ta zabura ta shige jikin Zaid da ke can gefe ta rungume shi. Zaid ya rungume ta yana shafa bayanta. A firgice dalo take, jikinta bai baka karwa ba ta ce, "Yaya, Uncle Hudu ne." Zaid ya ce, "It's okay, he won't hurt you." Zaid ya kalli Mansi ya kauda kai ya ci gaba da lallashin dalo. Ni ce ta riƙo hannun dalo da ta tura cikin ɗakin dalo. Ta riƙo na Mansi ta tura ta ita ma ɗakin ta ja ƙofa ta rufe. Ta kalli Hudu da 'yan bencin iskali suka zagaye kamar a keji. Ta kalli Alhaji Abu ta ce, "Sai ka kira police ko wallahi na bashi da su iskali." Daidai da iso Alhaji Ali Zaki kenan da Hajiya Shafa da kuma Anna. An falon suka bar kallon mamaki, ba su gane kowa ba sai 'yan bencin iskali. Da mamaki suka kalli juna shi da matar shi. Idan Hajiya Shafa ya sauka akan ne da ta fara cakal-cakal da baki kamar mai cin cingam. Haka take in bala'i da masifa na cinta, sai ta fara cin imaginary chewing gum. Hajiya Shafa ta bata kai ga magana ba, ta ga wani a ma ƙasa kamar mace ce na fitar da jini ta baki ta hanci. Ga ido ya kumbura, numfashi da kyar yake fitarwa. Kallon shi tai sosai, hanjin jikin da ya kada, baki na rawa ta ce, "Hudu." Hudu da jimriya yayi shi, yana son tattaro ƙarfin shi ya tashi, ya ji an take mishi hannu ya koma laƙwaf. Hajiya Shafa ta ƙaraso gun shi da gudu ta ce, "Hudu, me ya same ka? Uban waye taɓa ka?" Ni ta ce, "Ubanki ne." Hajiya Shafa ta fashe da kuka ta ce, "Alhaji na, ba zan iya bani dai ka sake ni. Wannan matar bata bi bibiyan mu ba ko? Yanzu ta zo ta sa yan iska suna dukan Hudu, wallahi ba zan yadda ba. Ka kira police wallahi yanzu a kwashe su duka." Nene ta daga hannu ta mare ta tace, "Barikin sojoji za a kai mu." Nace a kai mu barikin sojoji.
In baki ba kallo na ba sai na tsokale miki ido hatsabibiyan mata. Kai kuma sakare hoti hosoko. Har yau asirin bai kanka ba? To ka ji da kunnanka, wannan dan akuyan da ya gaji akuyanci a gurin iyayen shi, shi ma kama dumu-dumu zai wadi ya kasa ya fyaɗe. Akan waccan kujera muka kama shi ne ya afka mata. Da Alhaji ya ƙyale na ai wallahi kaciya zan sake mai. Dalo da Zai kallon Mansi suke ido cikin ido, ita kan Mansi ta kasa haɗa ido da su. Kanta a ƙasa bata san ta inda za ta fara ba, lalle ita mai laifi ce. Zai ne ya fara magana inda yake cewa, kin gani ko Mansi, kin ga abin da kika ja mana ko? Seconds 10 za mu ƙara rayuwar Dalo za ta jagule. Wallahi da mun ƙara saƙon 10 da shi kenan Hudu ya lalata mu Dalo rayuwa. Mansi ba zan gaya miki abubuwan da suka faru ba iya shekaran nan, amma Mansi ba ki kyauta ba da kika ban ma'ana, musamman Dalo. Musamman Dalo da kin tafi da ita gidanki. Mansi 10 seconds fa za mu ƙara, murya shi ta karye. Mansi da Dalo suka sake fashewa da kuka. Mansi ta zube kan gwiwanta tana kuka ta ce, ku gafarce ni ƴaƴana. Hakika ni ɗin mai laifi ce, na muku laifi gagarumi, wanda ni gani nake gata na muku. Wallahi ba zan so ku yi agolanci ba. A gani na duk bacin gidan mahaifinku ba ku da inda ya fi shi, balle ku ba yara ba ne. Ban san na jefa rayuwarku a wani hali ba, ku yafe min dan girman Allah. Tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah, zuciyarsu ya tabu. Ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Dalo ta rungume Mansi kamar za ta shige cikin jikinta. Ta ce Mansi na yi kewarki sosai wallahi, I have missed you so much. Mansi ita ma ta rungume ta tana kuka tana ki yafe min Sadiya, ki yafe min Mansi. A gani na ina yin abin da nake ganin shine daidai. Dalo ta ce Mansi wallahi baki yi min komai ba, kewanki kawai ne sosai. Mansi ki tafi da ni. Gida kai ta ce ba zan sake nisa da ku ba, aure da mutuwa kawai za su raba ni da ku. Wallahi daidai nake da babanku yanzu, bai isa ya raba ni da ku ba, bai isa ba wallahi, kafa ta kafa ku. Zai ne fashe da wata irin dariya mai haɗe da takaici da bakin ciki, a tare suka kalle shi. Mansi ta ce, eh Zaid, kafa ta kafa ku. Zai ce kafa ki kafa Sadiya dai. Zan tabbatar da hakan ko ba bai isa ya hana ba. Matar shi kuma ko da baka jaba take tsafi ba ta isa ta hana ba. Zan tabbatar da hakan. Mansi ta kalli Zaid ta ce, kaifa? Yace ina zaki je da baligi kamar ni? Gidan aurenki? Mansi ta girgiza kai sai ta ji Zaid kamar magana yake gaya mata. Ta ce a'a Zaid, kuskure na yi a baya. Zubar da ku shine babban kuskuren da na tafka, amma yanzu ban sake wannan kuskuren ba. Da ku zan tafi, tun mai gidana yake son haka. Zai ce, it's too late Mansi, zan zauna a gidan ubana. Zan zauna har sai ya dawo hayyacin shi. Zan zauna ya dawo hayyacin shi ya ce Zaid, Allah ya maka albarka. In hakan bai faru ba zan mutu a gidan ubana. Wataƙila in ya gaggawa ta yi min addu'a. Bata gane me yake cewa ba ta ce Zaid. Share mata hawaye ya ce, mai gidanki na jira, ki tafi Mansi. Ga Dalo nan ki tafi da ita. Dalo ta koma gun Zaid ta rungume shi ta ce, ba za ka je ba? Ba zan je ba ni ba. Zai murmusa ya ce, mu je falo. Kutuwar uba ba kaciya ba, Hudun za ku laƙa masharar saboda tsana? Mansi ta tako gaban Hajiya Shafa'atu, ganin hakan ya sa ni nan yi shiru. Hajiya Shafa'atu ta ce, ke kuma wace ce? Mansi ta murmusa ta ce, Hajiya Shafa'atu, in har kin ɗauki alhakin ‘ya'yana Allah ya isan musu. Dan bai Hajiya Shafa'atu gaban ta ya faɗi, tsoro da tashin hankali suka bayyana. Mamaki take, anya ita ce? Ta ga alamun kuɗi da kwanciyar hankali a tattare da ita. Ta yi ƙiba ta ƙara kyau, ta murje abinta. Baki na rawa ta ce, Maryama, ke ce haka? Murmushi kawai Mansi ta yi. Nene ta cirab ta ce, kina mamaki ne? Ai Allah ba ruwan shi. Duk zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Maryama ce dai da kika raba da sulutun mijinki. Duba can kiga wancan alhajin shine mijinta, yafi mijinki dattako, yafi mijinki kuɗi da kyau. Kalle shi can fulanin asali dan babban gida dan unguwa alƙali. Kin ga ko sawun giwa ya ɓadda na raƙumi, ruwa ba sa'an kwando ba ne. Kuma ba kirija ba wurin wasan makaho ba ne. Nan da nan bakin ciki kyashi hasada suka bayyana a fuskarta. Alhaji Ali Zaki ba abin da yake yi sai kallon Maryama. Bakin shi na son magana amma bai san me zai ce ba. Duk inda yake son ya furta wani abu ya kasa. Musta ya ce, ya zami da ɗan akuyan nan? Mansi ta juya ta kalli Hudu ta ga yadda ake jina-jina da shi. Ta ce ku ƙyale shi mun gama da wannan kuma. Hajiya Shafa'atu ta fashe da kuka ta dinga jijjiga Alhaji Ali. Yanzu kana gani a shigo gidanka a ce min mutunci a wulaƙanta ni a gaban ƴan unguwa alƙafa maka na shari a mishi dukan ƴan wanki a ce min fuska kuma ka tsaya ka kasa cewa komai. Kamar wanda aka jona electric shock ya fara bambami. Iskancin banza. Uban wa ya ce ku shigo min gida? Ke tsohon nan ba na ki zo min gida ba? Yau sai na kori mai gadin nan. Ne ya ce kai ar dalla yi mana shiru sai wani haushin kare kake mana ana. Alhaji Abu Shamsu ya gyara murya ya ce, Alhaji Ali Zaki, dan Allah zauna. Baba ya kalli Abba yana jiran umarni daga gun Hajjaju. Ne ya ce, ka dalla zauna. Baba ya bi umarnin ne ya zauna a daddare ba tare da ya lura da mugun kallon ta Hajiya Shafa'atu take jifan shi da shi ba. Abba ya ce, Hajiya zauna magana zami. Cike da rashin kunya ta ce, ba zan taɓa zama da ku ba, ai kunne ke ji, yi maganar ka. Alhaji Abu Shamsu ya ce haka ne. Alhaji Zaki, sunana Alhaji Abu Shamsu, ni ne mijin tsohuwar mata kamar Maryama. Ina da yara uku da baiwa Allah can lokacin da na auri Maryama. Tun a lokacin na buƙaci riƙon da Sadiya ya dawo gona. Tun nuna min da a'a ta fi son yaran ta su tashi gurin mahaifinsu. Ban ja ba, to yau mun zo ganin su maka kanin mata kana ne ya afka mata. Allah ne ya tsare ta. To ganin hakan yasa na yanke hukuncin tafiya da Zaid da Sadiya gidana. Ko man san suna so ko ba ta so. Daga ranar da na auri Maryama ƴaƴanta suka zama nawa. Burinta ne Zaid da Dalo su bar mata gidan tun da dadewa. Maimakon ta murna da jin cewa za su bar mata gidan, sai ta tsinci kanta cikin wani matsanancin bakin ciki.
Barin su nan ya zama jin daɗin su ko? Zai zama sun fi Anna jin daɗi. Ranta ya dinga tuƙi, har yanzu tana kishin Maryama. Ta ce yanzu Alhaji yadda za ka yi a tafi da yaranka, za a raba da su duk sabo da shakuwa da muka yi. Barin madalo da muke kwana muke tashi tare, ya za a raba da su bayan na fi kowa son su? Dalo da kanta ke kan kafaɗin zai ta ɗago ta kalle ta jin furcin nata wani iri. Wannan ko ƙarya bata iya ba ma. Kamar an jona shi, ba inda za ku tafi min da yara, ba inda za ku. Alhaji Abu ya ce da su za mu tafi, in kuma za ka ba mu matsala sai mu je gaban hukuma. Shafa ta ce hukumar da za ka sai su yi abin da kake so? Alhaji Abu ya ce Sarkin Katsina fa, ko shi ma sayan shi zan yi. Ni na ma fi so a je gaban sarkin da ba shi labarin komai ya mallaka min su. Kin ga ƙarin ki sai a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. Babatu ta fara da burin kunya, Alhaji Hamsu ya kalli iyalan shi ya ce, ku wuce mu tafi. Jawad ya saba Mimi a jiki, Umma ta fita. Abba ya ce, zai mu tafi. Ba gardama ya ji hannun Dalo da ke takarkarwa, ya rufa ma Umma baya. Mun sai tarfa mai baya kafin Alhaji Abu ya ce mane ne, mun tafi mama. Ni na baki hawiye ta ce, sai mun yi magana, Allah ya biya ka. Ya amsa da amin, ya sa hannu ya ciro 3,000 ya ba 'yan Beljin Eskali. Masta ya sa hannu zai karɓa ne na ta fuske ta ce, yi tafiya ka Alhaji, sigari za su sha. Wallahi ne na ba shi za mu sha ba. Alhaji ya gaba abin shi yana murmushi. Shi bai taɓa ganin tsohuwa irin ne na ba. Ne ta galla musu harara ta miƙa musu kuɗin ta ce, shiryayyu. Ku raba, ban yafe ku sha sigari. Suka haushi wa sai ne suka manta da wasu halittu bayan su a wurin, suka fice suna murna. Ne ta galla mashi da mijinta harara, ta ce ma Aisha Lema, mu tafi maman su. Kamar jiran umarni take ta fita, suna fita Hajiya Shafa ta bayan su ta rufe ƙofar falo ta saka ihu. Me ke faruwa ne? Duniya ta fara juya mata. Mun sai ta zarce tunaninta. Ta yi aka yi haka? Zuciya ta wani tukudin bakin ciki take. Me za ta yi ta huce? Wani hutu da gani jikin Mansiran tana sosuwa mutuƙa. Me za ta yi? Me za ta yi? Hudu ya rarrafa gun kabar ta ce, antu wallahi ƙarya suke mun. Haushi ya bata kamar ta harbe shi, ita ba wannan ne damuwarta ba. Damuwar ta bai wuce jin daɗin da ta gani a jikin Mansi ba. Tsallake Hudu ta yi ta shige ɗaki tare da rufo ƙofar. Anna ta shige ɗaki ita ma tana jin zafin sharan da aka yi ma Uncle Hudu. Alhaji Zaki zaune kan Tracy tana kallon Hudu, so yake tashi shaƙe shi, amma bai san me ke damun shi ba. Tsanan Hudu ke rufe shi, amma ba zai iya komai a kai ba. Ganin mugun kallon da Alhaji Ali ke mai ne ya sa shi miƙewa sumsum yana jan ƙafa ya shige ɗaki. Alhamdulillah, to ɗan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 23. Ku ci gaba kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.